An kulle shi ya kai wata 6 bai ga hasken rana ba. Ya ce idan yana jin yunwa sai ya dan bashi abinci bai wuce loma ɗaya ba. Abincin nan shine zai ci da shine abincin shi na safe, shine zai ci na shine zai madadin na rana, kuma shine zai madadin na dare. A taƙaice dai a yini bai wuce ya ci abinci kamar loma ɗaya ba. Kuma bai ganin hasken rana, bai ganin iyalansa. In fact duk abubuwan da aka masa ya saba wa doka. Da sunana Hamza Nuhu Ɗantani, lauya mai fafutukan kare haƙƙin ɗan adam. To na farko godiya ya tabbata ga Ubangiji Mahalicci da kuma mutane da suka nuna mana goyon baya da addu'o'i, da kuma ita kanta kotun mai albarka da ta yi nazari da kuma la'akari da irin ba da wannan hukuncin da ta yi. Wato abin makasudin zuwa wannan kotu shine yadda aka shiga gidan mutumin nan, wato sojoji suka shiga gidan mutumin nan cikin dare yana kwance tare da iyalinsa, suka ɗauke shi suka buga mashi handcuff, kuma suka buga a gidan jaridu akan cewa shi mai haɗa baki ne wajen haɗa bama-bamai na ƙungiyan Boko Haram. Wadda labarin nan da muka zo muka yi bincike muka tabbatar da cewa ba gaskiya ba ne. Ba wannan ba ne kaɗai yake damun mu, shine yadda aka ci mutuncin sa a gaban iyalansa, kuma aka amfani da gidan jaridu ba tare da kwakwaran bincike ba. Ya kamata a ce sojoji sun yi kwakwaran bincike, kuma ya kamata a ce sojoji sun yi wani nazari na musamman kafin ma su zo su kama shi. Kuma a tsarin doka in zaka kama mutum ya kamata ka bayyana masa laifin da kake tuhumarsa da shi ko zarginsa da shi. Kuma ya kamata a ce ka mutunta shi lokacin da kake kama shi ba tare da ma ka ci mutuncinsa ka sa masa handcuff a hannunsa ba. Duk wannan abubuwa ne wadda tsarin doka ya haramta. Abubuwa ma da ya ƙara jawo hankalinmu a nan shine yadda aka shiga gidansa, aka ɗauke sa, aka kai shi, aka kulle shi tun 30 ga watan Disamba 2025 har zuwa zan iya cewa kamar June a 2026, sannan aka samu aka sake shi bayan mun ganawa da manya-manyan hafsoshin sojoji da har ya hada da minista na defense. Ni da kaina naje na same shi lokacin da shi bawan Allah nan yana riƙe a ƙarƙashin ƙasa. Bawan Allah nan ya tabbatar min da cewa an kulle shi ya kai wata 6 bai ga hasken rana ba. Ya ce idan yana jin yunwa sai ya dan bashi abinci bai wuce loma ɗaya ba. Abincin nan shine zai ci da shine abincin shi na safe, shine zai ci na shine zai madadin na rana, kuma shine zai madadin na dare. A taƙaice dai a yini bai wuce ya ci abinci kamar loma ɗaya ba. Kuma bai ganin hasken rana, bai ganin iyalansa. In fact duk abubuwan da aka masa ya saba wa doka, wadda kwata-kwata bai kamata a ce mutum an yi masa wannan a irin wannan ɗanyen hukuncin ba. Dalilin da ya sa muka garzaya zuwa kotun babbar kotu da ke Maiduguri, Federal High Court da ke Maiduguri, kuma muka gabatar da kokenmu, kuma muka nuna cewa abubuwan da duka hukumomin sojoji suka yi bai dace ba.
Amma barista, kafin mu wuce wannan gabar, 'yan Najeriya, wasu daga cikin 'yan Najeriya za su ce wani lokaci ku lauyoyin nan ku ne za ku fito ku ce kuna so a yi adalci, a yi bincike, a gano gaskiyar lamari. While kuma wani lokaci sai kuma a ji ku kuna cewa kila lokacin da su kuma hukumomi suka zo suna bincike binciken haka domin su gano asalin inda gaskiyar take, sai kuma a ji ku kun zo kuna ta kumfan baki kuna cewa kamar ba a kyauta ba. Ya abin yake ne?
Wato duk wani lawyer an kafa shi ne a bin tafarkin doka. Kuma duk wata hukuma na tsaro ko na bincike ko na tsarewa ita ma kanta an assasa ta ne akan dokoki, kuma bin doka yana rataya ne akan su kansu sojoji na farko, su kansu hukumomi da kuma lauyoyi da kuma ita kanta kotun. Duk abubuwan da za ka yi akwai tsari, akwai kuma dokoki da ya kamata a ce an bi. Na farko, in za ka kama mutum akwai hanyar da za ka bi ka kama mutum. Kafin ma ka shiga gidansa akwai hanyar da za ka yi ka nemi umarnin hukuma ko kotu kafin ka shiga gidansa. Na biyu, In za ka kama shi, ba wai lalle ba ne sai mutum ya yi gardama ko kuma zai yi ƙoƙarin kuɓucewa ko zai gudu kafin ma ka yi ƙoƙarin yin amfani da ƙarfi wajen kama shi ko kuma wajen sa mashi handcuff. Wannan mutumin in ka duba a gidansa yake kwance, amma aka je aka kama shi aka sa mashi handcuff. Wato abin da ma zai tayar maka da hankali shine yadda ma aka fita da shi kamar wani ma an kama wani Muhammad Yusuf ko kuma an kama Shekau, haka aka fita da shi. Kuma aka yi amfani da jaridu ba tare da an yi bincike ba, ba tare da an tabbatar da cewa ya aikata wannan laifin ba. Kaga duk wannan tsarin dokoki ne. A in fact ma tsarin doka ya ba wa duk wani ɗan Najeriya daman cewa idan ana tuhumar ka, kafin a kama ka a sanar da kai laifin da kai, wanda su ba su yi wannan abubuwan ba. Kawai suka zo suka ce ana zargin sa a gidan jaridu, shi ma ya kalla ko kuma 'yan uwansa suka kalla, ana zargin sa da cewa ya haɗa baki wajen haɗa bamabamai ko kuma shi yana ɗaya daga cikin wanda yake haɗa bamabamai Boko Haram, wanda ba haka ba ne. Malamin makaranta ne, mutum ne wanda in ka bincike al'umma ko kuma inda yake zama, yana da mutunci, yana da kima, wanda kowa ya san mutumin kirki ne, wanda ba a taɓa samun shi da wani laifi ba tun da yake rayuwa sama da shekara 56 ko 57 ko 59 yadda yake ikirarin shekarunsa. Ba wai yaro ba ne ƙarami, mutum ne babba wanda ya koyar da ɗalibai da yawa. Kaga duk wannan abubuwa ne wanda su sojoji ko kuma zan ce hukumomi ba su bi tsari ba. Idan da sun bi tsari, mu da kanmu za mu yaba musu, za mu ce musu abin da suka yi yana da kyau. Ba wai muna kushe su ba ne, lalle suna yin aiki, zan iya cewa suna iya aiki da ya kamata, musamman wajen kare mu daga hare-haren Boko Haram da kuma yaƙi da faɗa da suke da Boko Haram. Amma idan kana yin aiki mai kyau, to ya kamata kai ma ka riƙa bin doka. Doka yana kan kowa. Shi sa kake ganin kamar muna ƙorafi idan ba a bi doka ba, saboda mu an tsara mu ko kuma an ajiye mu akan mu tabbatar da cewa an bi tsarin doka. To ka ji dalili.
Ya zuwa yanzu watakila tunda an yi wannan hukuncin na kotu, menene bukatun shi mai kara wanda kake karewa?
Eh, bukatun mu shine daman a riga da an biya mana bukatun mu. Na farko a sake shi, kuma a riga da an sake shi. Na biyu, kada a ƙara kama shi a irin wannan zargi, tunda sun tabbatar da cewa bai ma aikata ba, saboda ka san dab da za a ba da wannan hukuncin aka samu aka sake shi. To kaga ya nuna cewa bai aikata laifi ba, saboda daman duk binciken da muka yi mu a ƙarƙashin ƙasa mun tabbatar da cewa bai aikata laifi ba. Na uku, an ce kotu ta ba cewa ta ba da umarnin cewa a biya shi naira miliyan 2 a matsayin diyya, irin yadda suka riƙe shi ba tare da ka'ida ba kuma suka ajiye shi ba tare da sun kai shi kotu ba. To muna ƙoƙarin muna roƙon hukumomin sojoji azabtarwar da suka yi ma mutumin nan, kuma tunda akwai oda su, tunda su ma suna sun su bi doka, su tabbatar sun bi dokar kotu, sun biya shi naira miliyan ɗin shi 2 da ita kotu ta ba da umarnin a yi. Kuma na uku, muna buƙata kuma muna roƙon sojoji su daina amfani da media trial, that is su daina amfani da media saboda su riƙa nunawa cewa suna bajinta. Ƙoƙarin da suke yi mu mun sani, idan ba sa ƙoƙari mu da kanmu ba za mu iya samun dama mu tafi kotu ko mu samu dama mu yi wannan interview da kai ba. Mun san suna ƙoƙarin kare dukiyoyi da rayukanmu, amma su riƙa yin bincike sosai kafin su riƙa yaɗa wasu abubuwa, especially abin da ya shafi mutuncin mutum da darajar mutum. Kamar yanzu abubuwan da suka ya faru da wannan mutumin, ba lalle ba ne gidan jaridun da suka yada cewa mutumin nan ana zargin shi da aikata wani laifi ko kuma ana zargin shi da laifin da suka yada, ba lalle ba ne wannan gidan jaridun yanzu su ƙara yadawa cewa mutumin nan an sake shi ko kuma bashi da laifi. Kaga duk wannan sun riga da sun ci zalinsa kuma sun musu abin da ba daidai ba, hatta ba shi ba, hatta iyalansa. Na uku, su riƙa tabbatar cewa suna bin doka wajen kama mutum. Kafin su kama mutum su tabbatar sun bi doka, su kansu ba su bi ƙarfin doka ba. Ya kamata dan sanda ko jami'in tsaro ko kuma kowane jami'in tsaro idan zai yi arresting ya tabbatar cewa ya gaya wa mutum laifin da yake zargin sa. Na biyu, idan mutumin nan laifin yana buƙatar dogon bincike, su je kotu, su gaba su kai shi kotu, su nemi umarni ko izini a kotu akan cewa za su iya riƙe mutumin nan zuwa wasu lokuta kafin su gama binciken su. Ba wai kawai dan kai kana jami'an tsaro kawai kai kana ganin cewa kai kafi ƙarfin doka kawai ka kama mutum ka je ka riƙe shi, bayan ka riƙe shi sannan ka ajiye shi iya wa'adin da kai kake so ba, kuma ka zalunce shi, kuma ka ajiye shi a cell ɗin da ƴan uwansa ba za su zo su gan shi ba. Duk wannan zalunci ne. Wato wani abubuwan da nake so in ƙara jawo hankalin jami'an tsaro su riƙa tunanin cewa.
Akwai hakki a kansu, akwai kuma hakkin Allah a kansu. Duk wani mutumin da suka kama dan yana zargi ko ana zargin shi da aikata laifi, kai ba alkali ba ne, kai ba kotu ba ne, bayan da zaka yi ka ce kai zaka iya yin abin da kake so ko kuma ka ɗauki hukunci akan mutum. Riƙe shi da zaka yi fiye da wa'adin da doka ya bayar, wannan ma shi kan shi kaman ka yanke hukuncin mutumin ne. Kuma ajiye shi da zaka yi da azabtar da shi da zaka yi, kaman ka mai hukunci ne, wanda duk wannan ba daidai ba ne kuma haramun ne. Kuma su riƙa tuna cewa ko babu a duniya, ko babu a duniya, babu ko sorry, ko babu hukunci a duniya, to akwai hukunci a lahira. Cin zarafinsa da aka yi da duk abin da aka yi masa a lahira, Allah zai azabtar da ko kuma Allah zai saka masa. Kuma su riƙa tunanin cewa mutum ko da gaskiya aikata laifin, su ba su da hurumi ko daman yi ma mutum hukunci. Kotu ne ko kuma alkali ne ke da daman yi ma mutum hukunci.
Yanzu ita wannan kotun ta ƙayyade adadin lokacin da take fatar a biya shi wannan diya haka da ya nema ta naira miliyan 2?
Ai ba wani lokaci da za a iya ƙayyadewa. Mu ne yanzu za mu yi ƙoƙarin mu rubuta musu cewa ga abin da hukuncin kotun ta tanada, kuma muna ƙoƙarin su biya. Idan ba su biya ba kuma, za mu san mataki da za mu iya ɗauka a gaba.
Barista Hamza Nuhu Ɗantani, mu ɗan koma baya mana, waɗanne irin hujjoji ne kai ka gabatar ma kotu har ta gamsu cewa eh, wannan mutumin bai da laifi?
Eh to, na farko ai ba wai maganan ma wai yana da laifi ko bai da laifi ba ne na kai ƙara. Abin da ya kai ƙara shine riƙe kama shin da aka yi, da riƙe shin da aka yi, da ajiye shin da aka yi, kwata-kwata ya saba ka'ida. Wato kaman kai ne zaka yi sallah. Kafin kai sallah akwai ka'ida da zaka bi. Bayan da zaka yi kawai ka fara sallah ba tare da alwala ba. Ita kanta alwalar ma akwai hukunci da zaka, akwai ka'ida da zaka bi ka kai alwala. Ba kawai zaka fara wanke kafafuwarka ba, dole sai ka wanke hannayenka, ka zo kuma ka sorry, sai ka fara niyya, sannan ka wanke hannayenka, sannan ka bi ka'idan yin alwala. To kaga yanzu misali kawai ba ka da tsarki, ba ka da komai, kawai ka kama sallah sai ka ce kai sallah, kaga sallan ka bai ba, duk da ma sallan kai. To shi kanshi doka haka yake. Kafin ka yi abu, ko da abu mai kyau ne, to lalle sai ka bi ka'ida. Mu ka'idan ma da suka bi wajen kama shi da riƙe shi da kulle shi da kuma abubuwan da suka bi, su kansu ma shi kanshi a dokance babban laifi suka aikata. Kuma ba yanda za ka yi a ce kai kana so kai adalci kuma kai baka yi wa kanka adalci ba, ko kuma kana so kai adalci amma baka bi tafarkin yin adalcin ba. Kaga wannan tafarkin bin adalcin shi kanshi laifi ne. Kaga dalilin da yasa na kai karan su kuma aka bani hukunci akai. Kuma su da kansu kafin a baya da wannan hukunci, su da kansu suka sake shi, that means bai yi laifi ba. Kuma muna so mu ƙara kiran su akan cewa irin jan kunnensa da suka yi da kuma gargaɗi da suka masa akan cewa kar ya je yi magana, wannan ba hurumin su ba ne. Ba yanda za ka yi ka cutar da mutum, ka zalunce shi, ka azabtar da shi, ka tozartar da shi, sannan kuma ka ce idan ya fita kar ya yi magana a waje. Kaga wannan shi kanshi wannan zalunci ne. Muna kiran su, ba bai kamata a ce sun yi wannan abubuwan ba.
Yanzu misali kai daga ƙarshe ƙarshe barista, shi yanzu wannan akwai sauran kotuna, misali kila akwai na ɗaukaka ƙara, akwai kuma kotun ƙoli. Idan sojoji suka ɗaukaka ƙara, za ku tunkare su a can ɗin ma?
Ai ya zama mana wajibi, wadda ma bana fatan cewa za su iya kai, duk da ma suna da dama, hurumi, suna da hurumi da za su iya kai ɗaukaka ƙara, amma dai in sun ɗaukaka ƙara ma ba su wa kansu adalci ba kuma ba su mishi adalci ba. Kuma ina fatan cewa za su ɗau darasi akan wannan abubuwa, kuma ba su kansu sojoji ba, duk wani jami'an tsaro muna kiransa akan ya riƙa bin tafarkin doka kafin ya fara aikinsa. Wanda kuma amsar ka shine idan sun ɗaukaka ƙara, dole za mu tunkare su mana, dole za mu zo kuma mu nemi yadda za mu tsaya ma shi bawan Allah nan insha Allah.
DW Hausa, Hausa, Hausa.